Mu abin da muke kira ga ƙasashen duniya su dibi halin da muke ciki a matsayinmu na marayun ƙarhi, uwayenmu da ransu amma ba mu ganin su. Kuma cikin irin yanayin da ake riƙe da su, abin da yake cuta ma rayuwar bil'adam, ba su ganin hasken rana, ba su motsawa, ba su tahiya, babu wani wanda yake kawo musu ziyara. Sannan kuma a diba halin bambancin da wariya da ake nuna ma uwayenmu. Lokacin da waɗannan abubuwan nan na Chinagodrar da Inates da duk sauransu suka faru, ƙarƙashin jagorancin abokin babanmu ne tsohon shugaban ƙasa Isufu Muhammadu, wanda yake cin moriya ta sojoji 80 da suke ba shi kariya, kuma a diba a gani hankalin shi kwance, lahiyar shi lahiya. Ba mu ce sai an hukunta shi ko an kama shi kamar babanmu ba, amma a yi ma uwayenmu adalci, a yi musu gaskiya, daina zargin su da laihin da ba su aikata ba. Saboda haka ƙasashen duniya ba mu hannu su diba su gani irin halin da muke ciki. Mu ma muna buƙatan mu rayu kamar kowane yara a gaban uwayensu, a cikin iyalansu. Wannan shine kukan da muke yi da kiran muke yi.